Suma a likitance muna ce mishi syncope. Yanda yake faruwa shine idan jini bai reaching ƙwaƙwalwa ba, wato jini bai kai ƙwaƙwalwa ba, hakan zai iya sa mutum ya fara jin jiri har ya suma. Yawanci syncope, wato suma ba tare da an yi komai ba, mutum ma yana farfadowa da kanshi. So da idan kuka yi tunani, muka ce yana faruwa ne idan jini bai kai ƙwaƙwalwa ba. To idan mutum yana tsaye ya faɗi ƙasa, automatically gravity yana ɗan tura jini ƙwaƙwalwa, sai ku ga mutum ya farfaɗo da kanshi. Amma wata rana mutum idan ya farfaɗo yakan ɗan ji jiri, ko kuma mutum ya faɗi baya farfadowa immediately. Abubuwa da yawa za su iya jawo shi, kamar idan mutum ya ji labarin da bai mishi daɗi ba, ko ya ga wani abu, misali kamar irin masu ganin jini su faɗi, ko kuma mutum ya yi dogon tsayuwa, duka haka ana ce musu vasovagal syncope. Zai iya faruwa idan blood pressure mutum ya yi ƙasa, wato hypotension, musamman idan mutum yana zaune ko yana kwance ya tashi da sauri. Zai iya faruwa idan zuciyar mutum ba ta bugawa yadda ya kamata, kamar a ce mutum yana da wani rhythm problem kamar arrhythmia, ko kuma a ce mutum yana da kumburin zuciya yayin da zuciyar ba ta matsa jinin sosai har ya kai ƙwaƙwalwa. Abin da ake cewa cardiogenic syncope zai iya faruwa idan mutum yana shan magungunan da suke saukar da blood pressure. Zai da iya faruwa gaskiya saboda abubuwa kala-kala. Wata ranar yunwa ta ci yunwa ma mutum zai iya suma, masa hypoglycemia kenan. Akwai kuma wani special case wanda zaka ga mutum ya yi tari ko kuma ya je bayi, yana cikin fitsari ko yana cikin bayi ya suma, duka hakan yakan faru. Matsalan ƙwaƙwalwa ma yana iya jawo mutum ya suma. So akwai abubuwa kala-kala da suke iya jawo mutum ya suma. To kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya suma yawanci saboda jini bai kai ƙwaƙwalwa ba ne. Yanda ake yi a taimaki mutum idan ya suma abu ɗaya ne kawai. Abin da za a iya taimaka idan mutum ya suma shine a bar shi a kwance, a je kafan shi a ɗaga. Kar a yi bending knees ɗin, a bar knees ɗin flat, sai a ɗaga kafan. Haka zai sa gravity ya sako da jini ya kai ƙwaƙwalwa, ya taimaka mutum ya farfaɗo completely. In the meantime kuma, idan mutum ya sa riga wanda yake matsa wuya, a ɗan cire anini idan an taru akan mutum, a sa su su matsa saboda mutum ya samu iska sosai. Sannan mutum bayan ya farfaɗo kuma, idan akwai wani matsala, a hanzara a je asibiti. A taƙaice dai abin da za a iya yi kenan a taimaki mutum idan ya suma.